Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, kamar kullum ni ne naku BY Ungogo Technology. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyon da suka shafi technology, to yau ma insha Allahu za mu kawo muku bidiyo akan ainihin Gmail. Gmail dai wato wani ƙunshin nau'in sinadari ne, ko kuma in ce wani sirri ne wanda yake zai iya ajiye maka wasu takardu naka, ko na makaranta ko na ofis da dai sauransu. To kamar kullum, wato Gmail yana da kyau in son samu ne ka ba wato Gmail ɗinka tsaro wanda babu wanda ya isa ya yi hacking ɗinka a kan Gmail ɗin nan, kuma Gmail ba za su taɓa rufe maka Gmail ɗinka ba sakamakon idan suka bincika suka gani ba shi da tsaro. Kamar yadda muka ji kwanakin baya, wato a wata majiya Gmail suna cewa za su rufe ainihin Gmail ɗin jama'a su ɗan rage lodi a kan website ɗinsu na Gmail da suka lallaba a duniya gabaki ɗaya. To duk Gmail ɗin da ya zamanto ba shi da tsaro, ba shi da ainihin inganci, ba shi da step of verification, two step of verification, za su rufe shi, kuma kai baka isa a ainihin buɗe maka shi ba, kuma kai baka isa ka buɗe shi ba. Kamar idan ban manta ba, akwai wani Gmail ɗina da daɗewa wanda Gmail ɗin na buɗe tutorial da shi, na buɗe YouTube da shi. Daga baya saboda rashin tsaronsa suka dawo suka rufe shi, sai haƙura ne da wannan channel ɗin da na buɗe, kuma channel ɗin har yanzu tana nan a YouTube, ita ce BY Ungogo TV. To insha Allahu yau zan kawo muku wannan hanya da za ku ba Gmail ɗinku karo, ku sa two step of verification na Gmail ɗinku. Gmail ba zai taɓa muku Gmail ba, sannan kuma wani bai isa ya yi kutse a cikin Gmail ɗinku ba domin ya ga sirrace-sirracen da ka ajiye. Yana da kyau idan har kana da Gmail akan wayarka ta Android, ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Zan nuna maka yadda za ka yi saita ainihin lambar wayarka ta kira akan Gmail ɗinka. Wato duk sanda ka yi ƙoƙarin ka buɗe Gmail ɗinka, sai sun tura maka saƙo ainihin lambobi guda shida akan ainihin layinka na kira don su tabbatar in kai ne mai wannan Gmail ɗin, kai ne kake ƙoƙarin ka shiga wannan Gmail ka buɗe shi. To saboda haka yana da kyau ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ka gyara Gmail ɗinka kuma ka ba Gmail ɗinka tsaro. Kai ko da waya ka canza, idan ka canza waya, musamman kamar yadda mutane suke canza waya idan ta tsufa ko kuma ka ga wata kana sha'awa, kai ƙoƙari ka canza irin ta. To idan ka ɗora Gmail ɗinka akan sabuwar nan, to lallai sai sun tura maka text a cikin ainihin layinka na kira domin su tabbatar a'a, kai ne mai wannan Gmail ɗin kake ƙoƙari ka buɗe, ko kuma a'a, ba kai ba ne. To wannan hanya gaskiya tana da kyau idan har kana da Gmail, in kana so ka bashi karo, to kai ƙoƙari ka saita shi da ainihin wayarka da ainihin layinka na kira. Duk sanda ka yi ƙoƙarin buɗewa, su tura maka saƙo akan ainihin layinka na kira, sannan ka dawo ka saita wannan saƙon da suka turo maka akan Gmail, sannan Gmail ɗinka ya buɗe. Idan kai haka, ina tabbatar maka babu wanda ya isa ya kutsa cikin Gmail ɗinka ya ɗauka maka wasu abubuwa da ka adana a ciki, ko kuma ya hacking ɗinsa ya ƙwace shi. Kar na cika ku da dogon surutu, mu je mu shiga bidiyon. Kamar haka, idan ka buɗe wayarka, waya dai ga ta nan ta Android, kowacce tana zuwa da Gmail. Gashi za mu buɗe shi haka, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo mu wannan waje, to sai bari in nemo Gmail ɗin da zan yi aikin a kansa. Saboda Gmail ɗina gaba ɗaya suna da tsaro, sai na cire lambar a guda ɗaya don in nuna muku yadda yake. To wannan shine Gmail ɗin da za mu yi amfani da shi, sai mu zo mu taɓa haka. Nan za ka zo ka taɓa akan Gmail ɗin da za ka yi aikin, sai ka zo ka buɗe shi haka. Idan ka buɗe shi haka, sai ka zo ka shiga wannan waje da aka sa Google account, sai ka zo ka taɓa shi haka. Bari ya buɗe mu gani. Yauwa, idan ya kawo ku wannan waje, bari mu buɗe data. Aikin dole sai da data. Idan ya kawo ku wannan waje, nan dai nan ne home ɗin ainihin Gmail ɗin, sannan nan aka sa personal info, sannan nan aka sa data and privacy. Sai ka jawo haka, sai ka dawo nan kan security. A nan ne za mu yi muku aikin. Sai ka zo ka taɓa security ɗin nan. Idan ka yi taɓa security ɗin nan, sai ka zo ka jawo sama. Sai ka zo ka jawo sama. To idan ka jawo sama haka, ga wani wuri da aka sa recovery phone nan.
An sa recovery phone, nan ƙasa sai aka sa add a mobile phone number, sai ka zo ka taɓa shi haka. Bari ya buɗe mu ga. Yau idan ya kawo ku wannan waje, sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka sa continue. Ba ruwanka da nan da ya ce try another way, kawai sai ka zo ka taɓa continue a haka, sai ka zo ka taɓa shi haka. Bari in zo in cire ainihin password ɗina na kan wayata. To alhamdulillah, idan ya kawo ku wannan waje, nan wajen za ka sa phone number ka. Gashi aka sa add recovery phone number, a nan za ka sa phone number ka, wadda idan ka yi ƙoƙari ko da ka canza waya ka ɗora Gmail ɗinka akan sabuwar wayar, to lalle sai ka sa za su turo maka saƙon text a ainihin kan wannan wayar da zaka number wayar da zaka sa a nan. Sai ka ɗebi saƙon da suka turo maka, sai ka zo ka haɗa shi da Gmail ɗin. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, zai kawo maka nambobi in ka taɓa seta. Idan kun baka taɓa seta ba, zai kawo maka space, sai ka sa number da kake so kawai, sai ka yi next. Ni wannan number nake so in sa, ga ta nan ta farkon nan, sai in zo in taɓa ta kamar haka. Idan na taɓa ta haka, sai in zo in danna wannan waje da aka sa add, nan waje da aka sa add, sai in zo in taɓa shi haka. To kun ga nan phone number add, na riga na sa number da nake son ainihin ta zame mun tsaro akan Gmail ɗina. Wannan ita ce wannan number. Kun ga ɗazu babu ita, sai dai wurin da suka nuno mana suka ce add recovery phone number. To wannan number ita za mu ɗauka a matsayin tsaro ga Gmail ɗinmu. Kowane ne ya yi ƙoƙarin shiga Gmail ɗina, ko da ya sa password ɗin daidai, ya sa Gmail ɗin daidai, to lalle sai sun tambaye shi, za su tura ainihin code guda ƙwaya shida a kan wannan namba. Idan kai ne mai wannan Gmail ɗin, sai ka ɗauro ka sa code ɗin nan. Idan kuma ba kai ba ne, to za su gane dama ba kai ba ne, kana nema ka yi hacking ɗin mai Gmail ɗin ne ka cutar da shi ta kowane ɓangare. To saboda haka wannan namba ita ce ainihin tsaro ga Gmail ɗinmu. Kar ku mance wannan bidiyo ku yi ƙoƙari ku yi sharing ɗin shi ga 'yan uwa da abokan arziki. Idan kuma kana so ka cire lambar nan, wannan waje za ka zo ka yi delete, sai ka zo ka fidda lambar in kana buƙatar ka sa wata. Amma ita wannan lambar, jama'a, abin da zan gaya muku, ya zamanto idan za ka sa lambar, ka yi amfani da layinka wanda ko ya ɓata za ka iya welcome back. Ko ya ɓata za ka iya welcome back ɗin, saboda layin idan ba kai kai rijistan shi ba, idan ya ɓata ka ga ba yanda za a yi ka yi ainihin retrieving ɗin shi ka dawo da shi. Idan kuma baka dawo da shi ba, kana canza waya ka ɗora Gmail ɗinka da kake ji da shi, to za su tura ainihin lambobi ƙwaya shida OTP code a jikin wannan lamba. To kaga lambar kuma ta riga ta ɓata, kai kuma baka dawo da ita ba. Kaga Gmail ɗinka, duk irin amfanin da kake da shi, duk irin abubuwan da ka loda masa, Gmail ɗinka ya riga ya ɓata kwata-kwata. Ya riga ya ɓata kwata-kwata. To saboda haka idan za ka yi amfani da tsaro akan Gmail, ya zamanto ka haɗa shi da lambar da ko layin ya ɓata za ka iya welcome back ɗin shi. Wannan shine bidiyon namu kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi. Kar ku mance, kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi sababbi, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu kyau waɗanda za ku kula da wayoyinku, za ku kula da kwamfutocinku, za ku kula da wasu takardunku na makaranta, za ku kula da takardunku na ofis. Ni ne naku Biyo Ingogo Technology.